Ba fa duk magana ta ilimi ba ce ka dace ka faɗe ta kowa. Dan Allah a dawo a dubi darajar ilimi, a dubi darajar wanda ake faɗa. Saboda gaskiya abin da malam yake bi shine in dai magana ta tabbata akwai wanda ya faɗa, to ai ko lalle zai aiki da cewa ya san wannan magana ya faɗa da kowa, ko da wanda zai nuna na fahimtarsa. Ai da ake cewa wanda ya ruwaito zagi ba shi ya zagi ba, magana ce da yake akwai gyara a kai. Ko a Hausa ana cewa da ake akwai magana da ake faɗa a Hausa wanda take nuna in ka kawo min cewa an zage ni, to gaskiya kai ne ka zage ni. Amma tun ka Abu Zuhair yana faɗa fasabi uzzami sharikul lahu wa muqimul maquli kal akili. Duk wanda zai faɗa ma cewa an ce ma kaza, ai kamar shi ya faɗa ma. Maganar Allah wannan ibada ce mu faɗa, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce mu faɗe ta, amma in za mu faɗa ɗin ma ko da wannan sai an san yadda za a faɗa, yadda ake ta bayani a kai. Abin da nake ƙoƙari da Allah malam, ba wai muna jayi akan ilimin ka ko hujjojinka ba, amma dacewar haka ga al'umma da kake magana gare su. Yanzu idan wanda yake Kirista ya ji ka ce ai ana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata, ya faɗi magana ƙari akan wannan, wa ya jawo? Wa ya jawo a gaskiyar lamari? Kaga kai ka jawo. Kuma wannan yanzu dan Allah dan wani musulmi bai kudurce cewa ana haka ba ga manzon Allah, ne ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a imani? Akwai abin da ya rage shi a musulunci? Al'umma mu a yau suna buƙatar abubuwa da yawa na addini da za a koyar da su, ba irin waɗannan ba. Misali maganar ma yadda tattalin arziki yake tafiya, yadda gaba ɗaya yanzu mu'amala ta zamo riba ta kadai da ita da duk irin wannan, wace ce mafita a ciki? Duk wannan ana buƙatar a tsaya a fitowa da al'umma haka, saboda shi ne babban abin da suke buƙata. Allah ya kulu da riba la yaqumu illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Yanzu akwai wanda zai mu'amala da banki a ce bai hada da riba ba? In dai shi bai karɓi riba ba, to amma an ba shi dukiyar riba. To duk irin waɗannan ne menene mafita? Su ne muhimman abin da Allah ko da yake an ce a wajen nasiha ne, amma gaskiya in muka zo ta yi wakaci ya ƙure. Amma babban abin da wallahi abin da yasa nake faɗa ma ƙaunar ka ce cewa ka kauce wa irin wannan. Me za ka cimma dan Allah, dan Annabi, dan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana duba masa kai ko a kwakwata? In mutum ya gudu ce wannan ba dan Allah, dan Annabi, me wannan ya rage shi a imaninsa? Me ya rage shi a zaman wasu musulmi? Akwai abubuwa da yawa da suke raga al'umma a zaman wasu musulmi. Wanda ke kula da tarbiyyar ƴaƴanmu kansa mun kasa da yawa. Irin wannan a tsaya dan Allah fito da al'umma. A maimakon irin wannan janyo maganganu da za su dawo kace da ce wasu su yi su mummunan fahimta a zo ana rigima. Shi nake ta ƙoƙarin wallahi a kauce abin da ya sa ka ga wannan zaman da kai ke da ni dan ƙoƙarin a kauce wannan. Shi yasa maganar da ba wani ambata zama dole a ambata ba, ba dole ne a gudurce ta ba. Da Allah ya ƙyale ta a kawo wanda akwai aiki ƙarƙashin ta wanda za a yi. Wannan shi ne babban maslaha ga al'umma. Allah ya gane ta.
Allah ya saka da alkhairi malam. Kamar dai gida ya manta cewa na farko faraddi nake, wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan nan, yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana tsaka na zo ba na ɗora tebur na ɗauko hadisin na dan karanta. Hasali in aka bibiya sai na danna kaset ɗin sama ga abin da ya ce sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai.
Wallahi malam, ba wai ba mu fahimta ba ne. Ba wai ba mu fahimta ba ne, dan Allah a taƙaice ba wai ba mu fahimta ba ne. Wallahi al'umma da yawa ba su ji maganar tasa ba, amma kai ne Allah ya sa al'umma suka sani. To wannan kai ne Allah ya sa al'umma suka sani, kake da wasu mabiya a cikin al'umma. Shi yasa wani can dan ya faɗi magana ba lalle wani ya sani ba, amma kai in ka ɗauka kace za ka yi magana a kai, to sai kuma ya zamo ka yaɗa maganar tasa. Gaskiya wannan tuni malamai daban-daban sun yi bayani a kai. Magana ka ɗauke ta ko da za ka yi a kan sai ya zamo me yasa Fakhruddin Razi wasu da yawa suke magana a kansa, saboda yakan hakaito maganganu ta Mu'tazilawa ko ta sauran ya ce zai bayan wanda wani da yawa ma da bai taɓa karanta littafin wani Mu'tazili ba, amma ta fuskar karanta littafin Razi sai ya gano wannan magana cewa ashe ma an faɗi magana kaza. Allah nasiha ce wannan ake ma, ba wai ne da ilimin ka ba. Babban abu da yake ɗauka kake ɗauka shine an hana ka da'awa. Nasiha da ake ma kamar an hana ka da'awa ne, wallahi ba hana ka da'awa ake so a yi ba. Na faɗa in za ka ɗauko duk littattafan Ibn Taymiyyah kai ta karanta mutane su gane Ba laifi ba ne za amma irin waɗannan tsokane-tsokanen shine da Allah nasiha a yi ƙoƙari a ga an kauce musu. Fi sabilillahi ne wanda muke faɗa.